Sun fito da dukiyar da ba su taɓa fito da irinta ba. A tunaninsu a ran nan ne za su mai da lamarin Annabi ya zama tarihi, ranar Badar. To amma wannan rana tana daga cikin mashahidu na Annabi mai ban tsoro, mai ban tsoro. Sai da Atika ta yi mafarki, a cikin mafarkin kawai ta ji abinda ta gani shine wani mutum ta gani a mafarkin a filin farfajiyar garin Maka, ina cewa ya ku mutanen Maka, ya ku manyan Ƙuraishawa, ya ku alu fulanin, ya ce alayen dangin wani da dangin wani, ku yi gaggawa, ku yi maza ku tafi aje a yayyanka ku nan da kwana 3. Sai ya hau kan Ka'aba ikira sunan wannan, kai gaggawar tafiya za a yanka ka, lokacin yanka ku yayi. Ta farka ta ce ni wannan wani irin mafarki ne, wai nan da kwana 3 duk su tafi a yanka su. Hankali ya tashi. Ai sai da suka je kuwa malam, sai da suka tafi, aka je ɗin aka kafin a fara yaƙin ma sai da shugabanmu ya ce zai nuna gurin da kowa za a kashe shi. Sai da ya nuna masari'u ahal badrin, gurin da 'yan Badar aka kashe su, sai da in nuna gurin, nan za a kashe wani, nan za a kashe wani, saboda ƙarfin lamarinsa. To shehu ya ce ka je ka tambayi Badar mana. Shine da ya sauka a filin da ya sauka zai daga Jidda zai tafi, ya ce a kai shi Badar. Ayas mahu sawaki ke wa kai direba kai ja burki. To in ja burki nan filin Badar ne, nan ba kuwa. Ya ce so nake sauka zan yi. Fa'adunu mu'atiban li ahlil qalibil kafirin na unaddudu. Zan ina wani aiki zan je, zan tsallaka, zan je rijiyar Badar ne, zan yi interview da Sabu Jahil. Kaji fa wa as'aluhum ma za laqu hina hayyajal muqaffa. Zan je in tambaye su wai ranar da suka tabo mai bibiyar annabawa ya suka ji, da daɗi ko ba daɗi? To shine kawai abin da zan tambaye su, in dinga cewa Abu Jahalil ati walidun wa shaybatun, dama su ne turakun yaƙin ai. Walidu da Shaibatu duk gabaki ɗaya. Shi wace musu tambaya in ce to ya kuka ji a wannan rana? To a ran nan manzon Allah ya karya kashin bayan su, a ran nan ya karya kashin bayan kafircin duniya gaba ɗaya. Shi ne ai cewa unar dudu abin ai tutura musu a shar a ran nan ai tandidi kenan. Allah. To shine sai ya ce wa fathin da fatahu Makka, wa khandiqin da ranar gwalalo, mazaquhumu abinda suka dandana fi zil hurubi a cikin wannan yaƙe-yaƙe da manzon Allah yayi, mariro ɗaci suka ɗiba kun ɗaci, sun sha wahala malam, sun gamu da abin da ba su iya da shi ba. To mashhadin sirrin hamdu ne ya bayyana, manzon Allah ne ya fito a ran kuma gaya wa sahabbansa ma cewa wanda yake da dama ya zo mu je ga su Abu Sufyan sun zai dawo, sun ƙwace dukiyoyinmu gaba ɗaya, mun fito babu komai, yau mun yi gudun hijira, to ga dukiyarmu da suka ɗiba ta gidajenmu da kantunanmu da komai, suna ƙara jarinsu, suna za su yi oda, to yanzu sai mu je mu karɓe dukiyarmu. Allah ya ce to a fita ta haka za a fita, amma hakika ba haka ake nufi ba. Isa ana fita wa iz ya'idukumullahu ihda da'ifatayn annaha lakum. Malan daga nan ne idan mutum yana karanta sha'anin shugaba zai san cewa shi manzan Allah ya fi ƙarfin kai da kanka ka iya dinkara inda yake, sai an laƙana ma shi, sai ka je gun wanda suka san shi. Su ma ba da kansu suka san shi ba, su ma inaya ce ta kai su suka samu wannan hasken suka ɗauka, kai ma ka je su ɗora maka. Haka manzo Allah yake. Kana karanta Ƙur'ani kana jin abin da mashhadin Annabi Muhammad malam ya ɗaga hannu Ina roƙon Ubangiji ka kawo min taimako ya Allah. Mu 300 muka fito, ga su Abu Jahal su 1000, mu ba makamai, su da makaman ƙare dangi suka fito a ran. Ce kakka hallakar da ni a yau, kakka hallaka mu a yau, in ka hallakar da mu ba za kuma bauta ma ba. Ka kawo taimakonka, nasrakan lazi wa'adtani ke faɗa. Sai mai Ubangiji ya ce mana, istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifi. Mala'ika 1000 zan aiko maka yanzu yanzu nan. Naga ka daga hannu kana tambaya ta ya Rasulullah, to na ansa fa, na fa ansa, fastajaba lakum. Waye ke sai addu'a Allah ya ce da shi naga kana roƙo na ina ansa ma? A babu, sai dai an ga dama an sa maka. In ya ga dama kana ka Ubangiji talaucin nan ya mun yawa, ya ce na ji dai na ansa maka, amma ka ɗan yi haƙuri zan baka ‘ya'ya masu mutunci zan baka, amma shi wannan abu ka ci gaba da abin ka ba ruwa. Ba haka yake ganin dama ba? Ko kuma ya ce eh na ji ka raba ka talauci na ansa ma, amma din girma na da buwaya ta ba yanzu za ka fara jin daɗin kuɗin ba, ɗan ƙara sai nan da shekara 10, kai dai ci gaba da addu'a. Haka za ka yi ta fama. Shi ko ina ɗaga hannu Allah yana ta istastagisuna rabbakum fastajaba lakum, na ansa, anni mumiddukum bi alfin minal malaikati, kuma ga abin da zan baka ma da kake so shi zan baka. Kai ko in kayi addu'a sai ya canja ma da wani abu yadda ya ga dama. Zan kawo mala'iku 1000 yanzu, in ji Allah. To yanzu ƙarfin mala'ika 1000 ya za yi da shi? Eh? To manzo Allah shine gagara misali. 1000 fa, mala'ika 1000, mala'ika ɗaya zai kwashe duniyar nan tamu gaba ɗaya. Ba duniyar mu ba, zai zuba galaxy duka gaba ɗaya a hannunsa duka, ya mutsitsike mu ya hallakar da mu. Amma ran da za a yi wannan yaƙi Allah ya ce mala'ika 1000 zan aiko maka, kuma masu bin juna, da wannan ya sauka ɗayan ba zai sauka gama ba, ɗayan zai biyo bayansa. Burtufi na za a aiko ma. Ma ja'alahu Allahu illa bushra. Kuma fa dan bishara kawai zan aiko masu ya shugaba. Zan turo ma da mala'ikun ne don kurin kai farin ciki, ka ji daɗi, ka yi bishara, kai farin ciki, ka san cewa ina tare da kai. Amma magana gaskiya, wa man nasru illa min indillah, taimaka ma sai ni, in ji Allah fa, in ji Allah fa yake gaya wa annabi. Dan ba san annabin ba ne malam, mutane ban san shi ba. Shi ne wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Shi sa shugaba lamarinsa yake da ban mamaki. Shi sa wani lokaci da aka sa an sa abin nan a makabarta, ɗaya daga cikin 'yan uwansa da ta rasu, an sa ta a kabari, ya ce Ubangiji don haƙƙi don mukami na a wurinka ka gafarta wannan baiwa. Shikenan. Saboda haka lamarin shugaba ba wasa ba ne, lamarinsa ba wasa ba ne. To shine wahandakin da kuma ranar gwalalo, ranar gwalalo. Wa qad ra'ahum fi badin Makkata khailuhu. Kuma sannan shehu yake cewa kaga su waɗannan ƙasaitattan Larabawan nan, dokin annabi, rundunar shugaba kenan, ta firgita su fi baɗin Makkata, a cikin Maka. Liwa'u nazirul khalqi, sai zama ga tutar mai gargaɗin talikai ya ɗiru yana ina kaɗawa fauƙa sam. Sai yau zama Maka gaba ɗaya ta koma gidan musulunci. Yau ba wani mai, yanzu kana zuwa Maka sai dai ka ji kiran sallah yana tashi. Ta zama ta addini, ta zama ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Amma wani babban darasi a cikin lamarin annabi malam, dan mutum ya san shugaba ba na wasa ba ne, dan ya san cewa shi na Allah ne zalla, kuma cewa halayensa na karɓarsa da lamarin Ubangiji ɗan adam bai isa ya ce komai ba. Da aka zo ya shigo Maka, ya cinye Maka, Ya zama duk wani kasaitacce da ike ji da kansa ya zo ya sunkuya wa manzan Allah. Aka zo aka gaya wa shugaba ga irin su Ikirmatu ɗan Abu Jahal, labarin shigowarka ya kaɗa su, ya kusa kaiwa bakin ruwa ma zai tsallake ya gudu. A je a kira shi ne masa afuwa. A je a kira shi. Ya zo ya miƙa wuya. Su Abu Sufyan suka miƙa wuya, su Safwan suka miƙa wuya. Duk wani ƙasaitacce da ike ji da ƙarfin kafirci ya zo yi kwanta gaban Annabi. Masu laifin aka kamo su, yana mata zunnu na anni fa'ilun biku, yau me kuke ganin zan muku? Suka ce akun karim wa ibn akhin karim, eh, mutunci kawai za ka yi mana yau. Yace na yafe muku. Ya zama maka komai yanzu sai abin da shugaba ya faɗa. Mutanen Madina da su aka taho, sai fa hankalinsu ya tashi. To dama shugaba ya dawo mahaifarsa. Ɗan adam ba zai gane bala'in mahaifa ba sai ran da gudun hijira ya kama shi. Babu abin tausayi a duniya irin wanda yana zamansa a inda yake bala'i ya kore shi ya tafi wani gu. Wani daga nan mutuwa zai yi, ba zai dawo ba. To shugaba yau ya zo Maka cikin mahaifarsa, cikin 'yan uwansa, ga kuma mutanen Madina ya taho da su. To ya za a yi? Mutanen Madina tun farko ya suka koma gefe. Ce to mu sama wa kanmu lafiya, mu sama wa kanmu lafiya. Shugaba yana gurinmu, muna jin daɗi. To yau kuma gashi ya zo, dama dalili ne isa ya fita. To yau wannan dalili ya tafi, yau ya ci maka gaba ɗaya. To kar mu lazumta wa kanmu cewa sai ya bi mu mutu, kar mu lazumta masa sai ya koma Madina. Mu dai mu zura wa lamarin Allah ido. To sai ya kira su, a kira su suka zo, sai ya ce da su, a kuna tsoron cewa na zo gida? Ta almahaya mahayakum, tun da na fita daga Maka saboda Allah, to ko Maka ta koma gidan musulunci na batta dai har yanzu saboda Allah. Ya ce haka za ku mu shirya mu koma gida, mu koma Madina. Ce almahaya mahayakum wal mamatu mamatukum. Abba mala, ai daga nan duk wanda isan mizanin rayuwa ya san shugaba daga Allah yake, ya san kuma babu hazzin nafsu ko ƙwayar zarra a cikin addinin Annabi, babu. Daga ran nan in ya ce ku koma gida ba komai, muna tare da ku, shikenan. Ina haka za mu kuma cirata, mu kuma komawa, mu koma gida, mu koma Madina, shikenan. To abin da ya faru kenan. Aka zo fatahu Makka, aka zo Khandaku. To ga baki ɗaya a ran da ishigo ya zamanto kowanne ya firgita. Amma manzan Allah ce yake duk mutumin da ya shiga gidansa ya kame kansa, bala'i ba zai shafe shi ba. Wanda ya tafi Ka'aba ya tsira, kai wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ma ya tsira shi ma. Haka shugaba ya faɗa. Saboda haka lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam babban magana ce. To shine shehu yake masa kirari da wannan, sai ya ce wa sahibuhu ash-shahamul humam, ga kuma abokinsa sadauki mai himma, wazirin Annabi, Atiqul ladal arai, wanda yake Atiku sayyidina Abubakar. Wa huwa mushiru, fa huwa mushiru, shine mai nuni. Wa salisuhum, sannan sai na ukunsu, na ukunsu sai na Umar kenan, Badarud Duja, shine watan duhu, sarimul idami, kashe makiya, habibi shine masoyina. Waza wannan ku shine amiru, shugaba, lil mu'minina, ga mu'mini. Wa Usman, nan da ya ce wa salisuhum, Na ukun su, kaza an ce na uku Sayyidina Usmani ke. A to annan shehu ba wannan lissafin ya ɗauko ba. Ai shugaba Alhabib kenan. In ka matsa kaɗan wajen kafaɗarsa, Sayyidina Abubakar, can kuma Sayyidina Umaru. Ai guda uku ne dama ko? Su uku ne. In ka je kai sallaman nan, da ka je kai sallama, to Alhabibu shine a gabanka, Sayyidina Rasulullahi. Ga Sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umaru. Ɗakin nan su uku ne. Allah ba mu albarkacin su. To sannan sai ya ce wa Usman, ga Sayyidina Usman Zunnuraini, ma'abocin hasake guda biyu, hafizu zikirihi, mahaddacin Alqur'ani, mahaddacin Qur'ani. Sayyidina Usmanu hafizul Qur'ani, shi mahaddacin Alqur'ani. Kuma Sayyidina Usmanu, kowanne dama a cikin su kaga akwai kowa da irin martabarsa, kowa da baiwar da isamu a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad tamma minhu lil amin burur, sannan cikakkiyar da'a da biyayya ta tabbata gare shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa sinu rasulillahi, sannan kuma sai tagon Annabi. Sinu kenan. Abinda ake kira da sinu shine bishiya, bishiyar dabino. Ka san akwai bishiyar da in kana ganin bishiyar dabino, ɗaya ta fito ta nan haka, sai ɗaya kuma ta fito ɗaya haka, kuma amma tushen su guda ɗaya ne. To sinwani kenan. Sinwan kenan. To shi sai na Ali sinu rasulullahi yake ce. In wannan bishiyar ce mai asali guda ɗaya, to nan sai na Ali ne, nan kamilu zati ne. To shine ake ce da shi sinu rasulullahi, laisu ida'ihi, zakin makiya Annabi. Wa kullu kamiyin, domin shine da duk wani sadauki ya zo, kada atahu, ya zo masa jazuru, alhalin yana wanda yana an yanka shi. Sai na Ali shine manzan Allah yake tura shi malam. Ranar da aka zo za a yi mubaraza a Badar, kaga ai su mutanen Madina zafin hamasa ina ɗiban su, sai suka mutum uku suka tashi suka ce da mu za a fara bugawa, domin suna tunanin ai an rubuta wasiƙa tsakaninsu da shugabaran da ya shiga, ba za mu yadda wani abu ya taɓa ka ba muddin muna da rai. Da haka suna ganin ranar Badar haƙƙinsu ne a yi fara mubaraza da su. Ashe ba haka ake nufi ba. Suna fita, shi kaga Utuba sai yake ce da su, ku suwaye? Suka ce mu Musa daukai ne daga mutanen Madina. Suka ku koma, ba ruwanmu da ku. In muka kashe ku, suwa muka kashe? Ko kuma in ku kashe mu, suwa suka kashe mu? Ku koma, saboda ɗagawa mala. Ku koma, ya san wanda zai turo mana. Shugaba ina tsaye mala. Sai suka ce wa ba za su buga da mu ba. Ya ce ku koma ku zauna. Kaga sai na shugabanmu sai ya ce Jarmai Hanza ya taso. Ka gani, ice Abu Ubaidatu bin al-Haris ya tashi, Imamu Ali ya tashi. Kaga waɗannan gaba ɗaya 'yan ɗaki gida ɗan gida ɗaya ne. A ran nan dama haka shugaba tsarin sai ke, saboda shi na Allah ne. Idan wajen kyauta da ba da kuɗi ya zo, to sai ka samu su Safuwanu, su waye, duk ai ta basu. Ɗan inda za a mutu aka zo, to 'yan ɗakinsa, 'yan jikinsa zai ɗauko sai miƙa wa Allah, domin shi na Allah ne, na Allah ne shi. Saboda haka sai ita shi waɗannan sadaukai, Sayyidina Ali, Sayyidina Hamza, Sayyidina Abu Ubaidah bin al-Haris, waɗannan dukkaninsu ‘yan uwan manzan Allah ne. Kaga Hamza baffan Annabi ne. Abu Ubaidah bin al-Haris, yadda Sayyidina Ali yake da shugaba, haka Abu Ubaidah bin al-Haris yake, domin Harisu dan Abdul Muttalib ne. Kaga mahaifin manzan Allah da Harisu baban Abu Ubaida, mahaifinsa ɗaya. Ga Sayyidina Ali. To kaga aka zo Sayyidina Ali aka yi wannan duk abin da aka yi. Ranar da za a buɗe Khaibar, kaga manzo Allah haka ya faɗa: zan ɗau tuta gobe, zan ba wa wani mutum da ike san Allah, ike san Annabi, Kuma a take kuma Allahn da annabin duka suna son sa. Gobe zan bashi, zan zaɓe shi, yana nan a cikinku. A yanzu dai ba za a faɗi sunansa ba. Kowa jira yake gobe ta yi, ce ni ne wallahi. Da safiyar ta yi, shugaba ya ce ina Aliyu ɗan Abi Talib, shi ne zan ba wannan tuta, a hannunsa Allah zai buɗe Khaibara, a hannunsa za a buɗe Khaibara, shi ne laisu ida'ihi kenan. Manzo Allah ya ce ba shi tuta, ya ce ya je. To kaga da ya tafi, sahabi ya ce ƙofar nan mutum 70 in suka kama ba ta buɗuwa a hannunsu, amma ya ce da Imamu Ali ya je kama ta, ita dawo kamar faranti a hannunsa saboda ƙarfi. Malam Allah ba mu albarkacinsu. To shine shehu yake cewa bisirrihimu, Allah ina roƙonka dan sirrin waɗannan bayin Allah, ya rabbi, ya ubangiji, famfi kurubana, ka kore bakan cikinmu, ala ragami man huwa lil ibadi garuru, a bisa turmuza hancin shedan. Shine ya garur, la yughurrannakum billahi al-garur, al-garuru shedan kenan. To shehu yake cewa Allah ina roƙonka duk bakan cikin mu ka yayi mana dan bisa turmuza hancin shedani, idan kada shedan ya farin ciki. Allah ka taimake mu. Allah wannan addu'a shehu, Allah muna roƙonka a yanzu muna buƙatar ta, a kawo mana sauƙi, mu samu liɗifi. ‘Yan uwanmu musulmi suna shan wahala, wasu suna daji, suna an kore su daga garinsu, wasu kuma garuruwan kuma ma ba a noma ma an hana su, abubuwa ba daɗi yanzu. To muna roƙon Allah, Allah kawo mana sirri na cikin wannan addu'a, bakan cikinmu duka Allah ya ɗauke mana, dukkanin damuwanmu Allah ya ɗauke mana, ƙasashenmu na musulmi Allah ka inganta mana su, ita ƙasar tamu ma baki ɗayanta ƙasar Najeriya, Allah ka inganta mana wannan ƙasa. Duk maka'id na a'da'u da husadu da bala'in kafiran duniya, Allah ka ɗauke wa wannan ƙasa tamu, Allah ka kawo mana sauƙi, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To duba da yanayin lokaci, da haƙiƙa an so a shigar da munasaba ta maulidin shugabanmu Khatimul Auliya'i Al-Qutbul Maktum Sayyidina Ahmad Abul Abbas. To kuma ikon Allah sai zance ya ɗauke mu da yawa a cikin dama duka lamarin nasu ne ai. To za a yi da wannan zama yau na Shehu Tijjani, zama ne wanda a wannan wata Shehu Tijjani ya zo duniya. To kuma yanayi ya sa kuma lokaci gashi ya tafi. To amma ala ayyi halin, nukuɗa guda ɗaya, shi Shehu Ahmadu Tijjani jikan manzan Allah ne, jikan annabi ne. Kuma shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu matsayinsa shine khatimul wilayatul muhammadiyya. Kuma Shehu Tijjani radiyallahu anhu warisi ne daga warisai na annabi, ya gaji sirri babba na shugaba. Shehu Tijjani, al'umman malamai na zamaninsa mutlaƙan sun sallama masa, sun sallama mar. Shehu Tijjani ina daga cikin waɗansu mutane waɗanda Allah yi su a cikin duniyan nan, inaya ta Allah ce take dubansu. Ya rayu a aina, an haife shi a Aina Ma. Yanzu shi Shehu Tijjani ta ɓangaren muhalli magaruruwa biyu ne manya-manya, kaga yanzu da Jazair da kuma Fas, Morocco, ka ƙasashe ne guda biyu. Shehu Tijjani a Jazair aka haife shi, can Aina Mazi, sannan ya taso yanzu yana kwance a cikin Fas, a Fas yake. Wani abu da ya bani mamaki lokacin da na kai masa ziyara, da muka sauka ranar Juma'a ne, sai nake ta Allah Allah ne sauri na je in riski sallar Juma'a a zawiyar Shehu Tijjani. To na samu wani mai mota sai ya ce da ni, ai a zawiya ba a sallar Juma'a. Ah, Kai baka san inda nake nufi ba, gidan Shehu Tijjani fa za ka kai ni. Ya ce bismillah mu je. Muka tafi, muka je, lokacin sallah yayi, ana ta tafiya Juma'a, sai aka ce ga zawiyar Shehu Tijjani tana kulle a lokacin, ko buɗe ta ba. Ashe gaba ɗaya ba a sallar Juma'a ce. Sai da muka dawo, sai na tambayi wani daga cikin manyan malaman, sai ya ce lokacin da Shehu Tijjani ya zo, sai ya tarar da Jami'ul Qarawiyyin mamlaka ce, masarauta ce ta ilimi. Shehu Tijjani da i tabbatar malamai ne na Allah, sai ya ce shi ba zai buɗe Juma'a masallacinsa ba har i koma ga mahalicinsa, wannan masallaci yake zuwa. Da haka duk wani halifansa da ya zo nan dai suke zuwa. Ranar Juma'a zawiya a rufe take, ba kowa a ciki. Kaji bayin Allah malam, su ba wani lamari suke tunani ba, ta ina za a ɗaga lamarin addinin Annabi. Jami'ul Qarawiyyin ba Tijjanawa ba ne, malamai ne na Allah waɗanda nan ce jami'a farko a duniya. To Shehu Tijjani wannan lungun zai shiga ya bi, ya je akwai inda nan yake shiga a cikin masallacin, a nan yake zama ma yake bin sallar Juma'a. Tare da cewa ya duk malaman wannan lokacin sun sallama masa a matsayin wajen ba da fatawa. Ilimi ya zama kogi a cikin duk wani fanni na ilimin duniya, wanda kuma sai Allah ya bar wannan haske a cikin jama'a Shehu Tijjani. Yanzu yau kana neman ina aka yi wa addini hidima, ina duniyar ilimi take, waɗanda da makiya da masoya kowa ya yarda, a ina ilimi yake, ina ake tattauna matsalolin ilimi, ba fa ilimin hira ba fa, karatu na gaske ba, to ba za ka same shi ba sai ka je da'irar Shehu Tijjani, sai ka je gun Shehu Tijjani. Ɗalib yanzu Shehu Sukairajul Ayyashi, ai kaga a malanta ai kamar jikan Shehu Tijjani, ko ba haka ba, a wajen ɗalibta da karatu, domin shi ɗalibin ɗalibin Shehu Ahmad Tijjani ne. Amma ka je ka duba ilimin Shehu Sukairaju, in Shehu Tijjani bai da wata karama a duniya, Sukairaju ya zama karama Shehu Tijjani. A shafan nan da muke biyawa, sai da Sukairaju ya waƙe ta baiti 7,000 ga baki ɗayanta. A shafafa da ake biyawa, ka ganta kaya guda, amma Shehu Sukairaju sai da ya mai da ita waƙe don a haddace ta a ƙwaƙwalwar kai. Kuma wata karama, ga Alƙali Iyad mai Ashafa, daidai ƙafar Alƙali Iyad ga Shehu Sukairaju a kwance. Allah ya haɗa su saboda karamcin Allah. Suna nan a gu ɗaya, ba garinsu ɗaya ba, amma sai da Allah ya zo ya haɗa su. Ka ji ikon Allah. To Shehu Tijjani yana shekara 21 ya gama zama profesa a kowane fanni. Duk fununin nan ya haddace Bukhari daga farko zuwa ƙarshe kamar Fatiha a kansa. Ya haddace duk littattafan nan na hadisi a kansa suke. A cikin manyan a zamanin rayuwarsa, mazhabar tamu ta Malikiya, in ana neman jigajiganta, in an matsa inda Shehu Tijjani yake, to dole sai an sa shi a cikin a'lam na fuqaha'u malaman Malikiya ga baki ɗaya. Saboda haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu, to shi kuma kaga ya haɗa kogi ne guda biyu, kamar yadda Maulan mai ce kashaftu bi hubbihil hijaba wa innani marajtu bihil bahrain. To idan aka zo ana magana ilimi na furu'u, Shehu Tijjani kogi ne a nan. To kuma an shiga bahar ilmul haqiqati, to nan kuma sai a sallama masa. Nan kuma akwai iliminsu, akwai zantukansu, akwai mustalahatu nasu. To yanzu rigimar ɗan yau sai ya ce wai duk ko ina zai iya shiga. Eh, to in ka dawo da hufai ne nan zaka dawo babu komai, baka samu komai ba. Iya inda ka sani ka tsaya nan, inda baka sani ba ka yi haƙuri. In Allah ya sa zaka je wata ran ka je, in Allah bai rubuta zaka je ba, ya ka ƙyale musu kayansu. To saboda haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya zamanto lokacin da a can Aina Mazi Rigingimu na sha'anin masarautar, wato daular Usmaniya, ya tada hankalin da ba yadda za a yi Shehu Tijjani ya zauna. Ya dawo nan, sai ya zama ya zauna a Sarki Suleiman, sai ya ba shi gida, wanda wannan gida ko yau ka je, wannan gida yana nan, ana ce da shi Darul Maraya. Ga ƙofar gida yanzu ma wannan sarki ya karɓi, gwamnati ma ta karɓi gidan, yanzu yana hannunta. Ana gyara shi, duk waɗannan asaru ana gyaggyara su yanzu. Shi kansa Raudar Alƙali Iyad, sanda muna barin gurin aka ce kuma sarki ya ce a kewaye gurin gaba ɗaya, kar ma wani ya kuma shiga wajen nan, sai dai an sake sabon gini. To yanzu har an sake sabon ginin kuma an canja wa gurin taswira. To haka Shehu radiyallahu anhu ya shekara 21 ya kai ga wannan. Dama ya yi mafarki, ya ga shugaba yana sallah. To kan ya je ya alola izo i raka'a biyun tare da Annabi, sai ya ga har shugaba ya raka'a ɗaya. To ya samu raka'a ɗaya tare da Annabi. To shine sai Shehu bayan ya farka sai ya ce, "Eh to kaga mafarkin nan yana nuna rayuwa ta kala biyu za ta zama, ba bai ɗaya za ta tafi ba. Kaso na farko ba zan samu abin da nake nema ba, kaso na biyu ne zan kai ga muradina." To kuma wai abin mamaki, a kaso na farkon fa duk ilimi ya karance shi malam, wai a nan ne bai samu komai ba har yanzu. To shi su domin su a gurinsu samun alfatuhul akbar shine komai. Ah, to ai shi shine sirrin ilimi ai. Yanzu duk abin da ka tara a kanka na karatu, na iya larabi da fitar da masailu da sanin ruwayoyi, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wannan yake nuna kai ne ka kai zirwa a tsoron Allah kenan? Wallahi baka je ko ina ba. Har yanzu akan azaru ne ga su nan kawai kima-kima a kanka. Kana buƙatar sirrin ruhi ya shiga. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Wannan sai ruhi ya shiga cikin wannan, sirri ya shiga, hasken manzan Allah ya shiga, to sannan ne wannan ilimin zai zama maka ba fitina ba. Amma baya ga nan ka san ruwaya kaza, ruwaya kaza, hanya kaza ta ilimi, wannan bushe ma zuciya za ta yi mawala. Ka dinga wani bai isa komai ba, wani bai isa komai, ni ne na isa in yi magana a jini. Daga ran nan kai ba komai ba ne a gurin Allah, sai ka samu haske tukunna. To wannan abin Shehu Tijjani ke nema. Ya tafi ya buga nan, a buga nan, a buga nan. Ya tafi ƙasashe daban-daban daban, ya shiga Misra, ya shiga Tunis, ya shiga Makka, ya shiga Madina, duk Misra, duk waɗannan rijalan ya gamu da su. Kuma kowanne ya gamu da shi sai ya yi masa bishara da babban matsayi da zai samu a gurin Allah. Haka Shehu Tijjani ya rayu, kuma rayuwa dai ga ta nan an yi ta, kuma an koma ga Allah, an ba kyakkyawan ambato kuma. Allah ya ba mu albarkacinsa, Allah ya ba mu albarkacinsa. Mazar jilsin namu Allah ya ƙara sharrafa mana shi yau, ga Shehu Tijjani, ga kuma sai gidan Shehu Adahama ga baki ɗaya, wanda su ne ruhin Tijjaniyan ma a garin nan namu. Duka Allah ya kawo mana su, Saidi Mustapha, ga Khalifa Ahmad Tijjani na nan, kuma sirrin kafin gani gaba ɗaya su kuma, ga kuma Sharif namu, duka dai ana tare. To kuma duka an halarto, ga su manyan huddamul hadarati, Shehu Alhaji Gambo, Allah ya saka musu da alkhairi.
Allah ya ƙara lafiya.
To kuma mun haɗu kuma ga Rabiul Awwal ya sako kai kuma. To duka dai ana ta fuskantar abubuwa da jan hankali yanzu da ya kamata mu yi. Ga maulidi zai zo, lallai ya kamata 'yan uwa mu ƙara jan hankalinmu. Kun ga dai zancen Annabi aka yi yanzu. To dan Allah dan Annabi, kira ne zuwa ga dukkanin masoya shugaba. Za a haɗa taron maulidi. Shi taron maulidin nan dan Allah ake yin sa. Ana yin sa ne don girmama Annabi Muhammad. Ana yin sa ne, makaranta ce da za a zo a zauna a dinga jin tarihin shugaba, a dinga jin tarihinsa, a dinga jin asararai da baiwar da Allah yi masa, a dinga jin zantukan da za su ƙara maka ganin girmansa. Shine abin da ake yi.
Ba don wani abu ake yin maulidi ba da ya wuce wannan. Kuma a can hakika Allah ya ne ya tabbatar da cewa ya ɗaga ambatan annabi, ta ko ina za a ambace shi. To kar mu mai da wajen maulidi wajen wasa, kar mu mai da wajen maulidi wajen yin gugar zana, kar a mai da maulidi wajen jefe-jefen maganganu da ba su da asali, kar mu mai da maulidi wajen tatsuniya. Duk kar a yi haka. Waje ne halar annabi ce, halarar manzan Allah ce. Duk wanda za a gayyace shi maulidi a cewa na zo ka faɗi wani abu, akwai hujjar Allah a kansa, ya san me zai faɗa. Duk wanda aka halarto ya zo gurin, to shi ma izo da kyakkyawar zuciya cewa za a zo ne don a ɗabi'antu da ɗabi'o'in shugaba, a ji karatu na ɗabi'o'insa da halayensa da martabobin da Allah ya bashi da abubuwan da Allah yake koyar da mu, mu kwaikwaye su don mu samu kyakkyawar rabo a duniya da lahira. Wannan shine maulidi. Amma baya ga hakan, musamman kuma ranar da ake kewaye-kewayen nan, an ce ranar kewaye, wai kamar rana ce ta lasisi da aka bayar, kowa yi shegantakar da ya ga dama. To gaskiyar magana, ya kamata hatta hukuma ita ma ta sa ido akan irin waɗannan abubuwa. Ya zamanto wannan fitowar da ake yi kewaye ne na farin ciki da ake yi, amma a ce wai ga waɗansu a shararai maza da mata an fito ana hauka, ana sharri, ana shaye-shaye, wasu ana faɗa, ana fito da makamai, ana wannan, duk an shiga wani abu daban. Kuma ya kamata a yi nazari idan abin zai bayu zuwa ga dukkan wani abu da zai saba wa shugaba, da haƙura da shi, shi ya fi ma wannan, saboda lamarin annabi ba wasa ba ne. Lallai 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 ya wajaba, ya wajaba. Wannan ina raba muryata ne zuwa abin da 'yan uwa, Allah saka musu da alkhairi, musamman Halifa Ahmad Tijani, ya ina ƙoƙarin wajahar da mutane irin waɗannan haɗurɗura da mutane suke fuskanta. To ya zama dole a raba muryoyi zuwa ga muryoyinsu, a faɗi gaskiyar magana cewa lamarin annabi ba lamarin.